Wa inna ilaihi raji'un. Guda ɗaya daga cikin su bai samu komawa gurin iyalansa ba, sai gawarsa aka maida musu shi gida. To an yi wannan abu kuma aka suka shiga gida, suka fasa gini, suka shiga gida, suka firgiza masu gidan nan, suka ɗauki mutum biyu, suka ɗauki uwa da ɗanta ɗan kimanin shekara 22.
Mazan mu su gudu, ƴaƴan mu su gudu, mai dangi ya je kai ƴaƴan shi can. Idan mun taka mu ji da bam, a kwashe awakai, a kwashe kaji, a kwashe jama'a, duk a tafi da su.
Lalle ba ma bacci da rana, ba ma bacci da daddare, kullum sata, kullum ɗaukan mutane ana kashewa.
Ba gaskiyar magana, mu wannan gwamnan bai deserving cewa mu zaɓe shi ba a zaɓe na gaba, bai deserving ba gaskiya, saboda babu wani abu da muka benefiting daga wajensa. A ce ya kamata a ce ko wakilinka akwai.
Mazauna unguwar Kyauta da ke Millennium City a jihar Kaduna sun bayyana matuƙar damuwarsu kan yadda masu garkuwa da mutane ke kutsawa cikin unguwar, tare da cin zarafin jama'a da kuma yin awon gaba da mutane. Mazauna unguwar sun ce lamarin ya daɗe yana jefa su cikin fargaba da rashin kwanciyar hankali, musamman ganin yadda ake samun rahotannin masu laifi suna shiga cikin unguwar, su kai hare-hare, su sace mutane tare da neman kuɗin fansa. A kwanan nan aka sake samun wani mummunan lamari inda wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane suka shiga cikin unguwar, inda suka salwantar da ran wani jami'in bijilanti da ke ƙoƙarin kare al'umma. Wannan lamari ya ƙara jefa mazauna unguwar Kyauta cikin damuwa da fargaba, musamman saboda yadda suke ganin har yanzu ba su ga isasshen matakin da gwamnati ta ɗauka domin kawo ƙarshen wannan matsala ba. Wasu daga cikin mazauna unguwar da suka bayyana rashin jin daɗinsu sun ce suna jin kamar an yi biris da matsalar tsaro da suke fuskanta, duk da cewa rayukansu da dukiyoyinsu na cikin haɗari. Sun ce ba sa buƙatar gwamnati ta jira a sake rasa wani rai kafin a ɗau matakin da ya dace. A cewarsu, ya kamata a ƙara yawan jami'an tsaro a yankin, a ƙarfafa sintiri tare da ɗaukan matakan da za su hana masu garkuwa da mutane samun damar kutsawa cikin unguwar. Ga kuma yadda shirin Mu Tattauna ya zanta da waƴansu mazauna wannan anguwa na Kyauta.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guda ɗaya daga cikin su bai samu komawa gurin iyalansa ba, sai gawarsa aka maida musu shi gida. To an yi wannan abu kuma aka suka shiga gida, suka fasa gini, suka shiga gida, suka firgiza masu gidan nan, suka ɗauki mutum biyu, suka ɗauki uwa da ɗanta ɗan kimanin shekara 22, suka tafi da su cikin daji. Har yanzu nan da muke maganan nan, mutanen nan suna hannunsu. Kuma wannan al'amari ba yanzu ya fara faruwa ba, kwanakin baya ya faru a wannan gari namu mai albarka. An ɗibi mutane, wallahi gwamnati bata yi mana komai ba, bata kwaso su, bata karɓo su daga gurin waɗannan bandit ɗin, bata kawo mana wani taimako a wannan guri ba. Mutanen nan su suka biya kuɗin fansa suka karɓo mutanen su.
Muna cikin wani hali ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin a ɗan wannan rukuni, a ɗan wannan kwanaki, sati ɗaya, biyu, uku da suka wuce zuwa yau da muke wannan magana, to babu wani mutum da ke cikin wannan yanki ke cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Ba mu cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Kullum haka ake mana wannan abubuwa. Ƙarfe 10:30 na dare shikenan bacci ya ƙare mana, ba mu da natsuwa, ba mu da kwanciyar hankali. Kuma mu abin da muke kyakkyawan zato a wannan gwamnati, muna goyon bayan ta 100%, kuma mun yi zaton adalcin da ake cewa ana yi a wani yanki a Kaduna, musamman mu na Millennium City, za mu samu. To amma abun mamaki, ba mu sani ba, shin gwamna bai tare da mu ne ko me ke faruwa? Shi ne ba mu sani ba.
Mazan mu su gudu, ƴaƴan mu su gudu, mai dangi ya je kai ƴaƴan shi can. Idan mun taka mu ji da bam, a kwashe awakai, a kwashe kaji, a kwashe jama'a, duk a tafi da su. Mai gida gwamna, mun kai kuka, mu ƴan kayan miyan Kyauta, Millennium City Kyauta. Dan Allah mun kai kuka, abu ya ba mu bacci. Yanzu ƴan gari kawai aka bar su wanda suka dole su zauna.
Baƙi gudu, wanda ke da hali ya gudu, mai bacci ya goyi maƙwabta ya kwanta. To haba.
Lalle ba ma bacci da rana, ba ma bacci da daddare. Kullum sata, kullum ɗaukan mutane ana kashewa. Wannan rayuwa, mun shiga wani cikin rayuwa mai wahala. Gwamnati ta manta da mu. Muna neman agaji a wurin gwamnati, a kula mu, a duba mu, a taimaka mana da mu da iyalanmu. Muna cikin wahala. Ba ma bacci da rana, ba ma bacci da daddare. A kashe 'ya'yan mu, a ɗauka a kai daji, a je kuma a kashe can ma. A taimaka mana, fisabilillahi, a taimaka mana, a duba mu.
So wanda za mu yi wannan wajen, sai muka zo muka tadda dan JTF ɗin member guda ɗaya an harbe shi. An iso wannan wajen a lokacin da Habu Ammar, sakataren JTF, ya zo ya kira sojoji. Lokacin da sojin nan suka zo suka kawo ɗauki, aka tafi da su, mutanen nan sun riga sun mana nisa. Bayan da za a samu wannan mutanen, saboda sun firgitar da mu, sun ɗauki rediyon mu wanda muke communicating da shi, suke ce mana duk mutumin da ya matso za su zo su kashe shi, kuma suna da bindiga rocket wanda duk wanda ya matso za su kashe shi. Sun riga sun kama duk lungunan cikin wani garin.
Rashin tsaro, gaskiya muna fama da rashin tsaro a nan Millennium City, saboda abubuwa sukan faru da dama na kidnappers, sukan zo su ci karensu ba babbaka, ba tsaro kwata-kwata. Mu kiran mu ga gwamnati, musamman mu mutanen Millennium City, garin Kyauta, mutane ne wanda muna biyayya ga gwamnati.
Ba gaskiyar magana, mu wannan gwamnan bai deserving cewa mu zaɓe shi ba a zaɓe na gaba, bai deserving ba gaskiya, saboda babu wani abu da muka benefiting daga wajensa. A ce ya kamata a ce ko wakilinka akwai wanda zai zo ya faɗi, ko baka da wakilai ne? Mu ma 'yan siyasa ne. Misali, muna da mutane waɗanda muka sani suna harkokin siyasa nan, suna zuwa suna begging cewa a zaɓe su ma. Akwai ma waɗanda suka ba mu tayi cewa mu su inda za mu zaɓe su za su yi mana abin da ya kamata a garin nan. Sai an magana sai a ce gwamna na Abuja. Kuma garin nan da yadda ka muka zo muka zauna ma a garin nan, babu wani wanda ya zo illegal. Da yadda gwamnati muka zo muka zauna. To idan kuma kuna buƙatar ku gwamnati mu tashi mu bar garin ne, to sai mu tashi. Amma na san al'umma.
Tambayar da ke gabatar da kanta ita ce, har yanzu mazauna anguwan Kyauta za su ci gaba da rayuwa cikin fargaba kafin a ɗau matakin da ya dace? A yayin da mazauna yankin ke kira ga gwamnatin jihar Kaduna da hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma, jama'a na kuma fatan samun sahihin bayani kan matakan da ake ɗauka domin magance matsalar. Domin tsaro ba nauyin gwamnati kaɗai ba ne, amma babban nauyi ne da ya rataya a wuyanta na tabbatar da cewa 'yan ƙasa suna rayuwa cikin aminci da kwanciyar hankali. Rahoton Salisu Umar daga Salinga TV.